Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Tarkahi. Dan faranta wa mijina rai nakan bashi ɗanin mahaifiyata da kanwata, cewar wata matar aure. Wata mata ta bayyana hanyar da take bi don faranta wa mijinta rai. Kamar yadda Madi Brooks ta bayyana yadda take ba mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta. A cewarta, takan bashi damar shaƙatawa da 'yar uwarta idan har ya buƙaci haka. Wata mata ta bayyana yadda take ba mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta da 'yar uwarta. Madi Bros 'yar Amurka ce, ta bayyana wa mabiyanta wanda suke shafin TikTok waɗanda sun kai kimanin mutum 92,700 dangane da rayuwar aurenta. Matar da mahaifiyarta da mijinta suna rayuwarsu yadda suka ga dama, har ma ƙanwarsu ma ba su bari a baya ba. A bidiyon da ta wallafa, kamar yadda LIB ta rawaito, ta ce, "Ni da mahaifiyata muna musayar miji a wurin kwanciya, kuma hakan yana da ƙayatarwa ƙwarai da gaske. Kun san dalili? Idan na ji ba zan iya bashi kaina ba, sai in bashi damar ya kwanta da ita. Eh, ni irin matan nan ce da bana bawa mijina kaina sai sau 2 a mako." Ta ce yakan ɗanɗana ƙanwata amma. Madi ta ce har ƙanwata ma takan kwanciya da mijina, kamar yadda ta bayyana bisa rayuwarta. "Idan kana so ka san yadda nake faranta wa mijina, to in bashi damar kwanciya da ƙanwata ne." Wannan wallafar bidiyon ya janyo cece-kuce iri-iri, kamar yadda wani ya tsokaci kamar haka: "Wannan TikTok ɗin shekara 1 ina yin sa, daga yanzu kuma na kama gabana." Duk ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan cakwake ta. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa 'yan bindiga sun kashe mutum 19 a Zamfara, ciki har da ƙananan yara, sun kuma ƙone shaguna da gidaje. Akalla mutum 19 ne suka rasa rayukansu bayan da 'yan bindiga suka afka ƙauyukan Kuryar Madora da ke jihar Zamfara. Lamarin ya auku ne ranar Talata, cikin waɗanda suka hallaka har da ƙananan yara, sannan kuma sun bankawa gidaje wuta. Hakan ya auku ne a shekarun ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana ya kai wa 'yan sandan da ke kan hanyar Shinkafa zuwa Ƙauren Namo da ziyara. 'Yan bindiga sun hallaka mutum 19 ciki har da ƙananan yara, sannan sun ƙone gidaje da shagunan mazauna ƙauyen Madaro da ke jihar Zamfara a daren Talata. Premium Times ta rawaito yadda suka kai farmakin. Wace garin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana ya kai wa 'yan sandan musamman da suke aiki a wuraren hanyar Shinkafa zuwa Ƙauren Namo da ziyara. Ƙauyen Kuriyar Madaro a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ƙaura Namoda yake, yana da iyaka da Zulmi da ke Shinkafe, wurin da ta'addancin ya fi yawaita a faɗin jihar. Premium Times ta rawaito yadda wata majiya ta sanarwa da BBC Hausa cewa 'yan bindigan sun kwashe sa'o'i da dama a ƙauyukan suna ta'addancin su, sai da suka saci abubuwa da dama a shaguna, sannan kuma suka sace dabbobi da ke kiwo a gidaje. Wata majiya ta daban, Mustapha Mai Leda, ya tabbatarwa da Premium Times afkuwar lamarin, kamar yadda ya ce: "Mun binne mutane 19 da 'yan bindiga suka hallaka, akwai mutane da dama da suka raunata waɗanda suna nan a asibiti. Cikin waɗanda aka hallaka har da ƙananan yara da mata waɗanda suka kasa tserewa yayin da 'yan bindiga suka kai farmakin." Wata majiya ta daban ta ce 'yan bindigan sun banka wa gidaje 13 da ababen hawa 16 wuta, ciki har da na 'yan sanda. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya tabbatar da farmakin, sai dai har yanzu bai faɗi bayani ba akan komai. A wani labari kuma na daban, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addabi jihar, tare da masu taimaka musu guda 69, duk a cikin watan Satumba. ASP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, inda ya lissafo tarin nasarorin da jami'an 'yan sanda suka samu a jihar. Kamar yadda ya bayyana, sun hallaka shi'uman 'yan bindiga guda biyar da jami'an tsaro suka daɗe suna nema ido a buɗe. Duk da muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin, ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.